Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. A yau Alhamis shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai ziyarar aiki a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Imo na ɗaya daga cikin jihohin da masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ke neman ɓallewa. Wato shugaban ya kai ziyarar ne a yayin da masu neman ɓallewa daga Najeriya ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare akan ofisoshin 'yan sanda da wasu hukumomin gwamnatin tarayya da ma mutane a jihar ta Imo. Hari na baya-bayan nan shine wanda suka kai akan wasu sojoji guda biyu da ke shirin yin aure a ƙarshen makon jiya. An fille kawunan mutanen ne a yayin da suke kan hanyar ta zuwa jihar Imo domin yin bikin aurensu na gargajiya. Rundunar sojin Najeriya ta zargi mayaƙan ƙungiyar IPOB da hannu wajen kai harin, tana mai shan alwashin tabbatar da hukunta waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. To har ila yau ƙungiyar MOSOP da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra daga Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta sakin Nnamdi Kanu, jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB da ita ma ke fafutukar neman kafa ƙasar Biafra. MOSOP ta yi wannan kira ne a yayin da Buhari ke shirin fara ziyarar yini biyu a jihar Ebonyi da ke kudu maso gabashin Najeriya daga ranar Alhamis. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba, shugaban ƙungiyar MOSOP Uchenna Madu ya buƙaci da a baiwa ɗan ƙabilar Ibo damar kasancewar shugaban Najeriya a zaɓe mai zuwa na shekarar 2023 baya ga sakin Nnamdi Kanu. An dai kama Kanu ne tare da gurfanar da shi a gaban kotu bisa zarginsa da aikata laifuffukan ta'addanci da cin amanar ƙasa, zarge-zargen da ya sha musantawa. Bayan kafuwar ƙungiyar IPOB da kotu ta haramta, mayakanta sun sha kai hare-hare akan hukumomin tsaro da cibiyoyin gwamnati da manyan mutane bayan kama jagoransu Mr. Nnamdi Kanu da jami'an tsaro suka yi. A yayin da ake tsokaci akan halin da ake ciki, shugaban masu fafutukar na ƙungiyar MOSOP, wato Uchenna Madu, ya ce ba sa adawa da ziyarar da shugaban ƙasa yake kaiwa a yankin na kudu maso gabashin. Sai dai ya nanata cewa sakin Mr. Kanu zai kwantar da hankula a yankin. To a nan ma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ya kaɗu matuƙa da samun labarin harbe wani jami'in soja da wata abokiyar zamansa, sa'annan aka fille kawunansu a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Shugaban ya ba da umarnin gurfanar da waɗanda suka aikata wannan aika-aika a gaban kotu. Hukumomin ƙasar nan sun zargi ƙungiyar 'yan aware ta Biafra da ke kashe ma'auratan a sa'ilin da suke tafiya ɗaurin aurensu a ƙarshen makon jiya. Ƙungiyar dai ta musanta hannu a kisan. 'Yan bindiga a kudu maso gabashin Najeriya a 'yan kwanakin nan sun zafafa kai hare-hare a kan jami'an tsaro. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi amfani da dukkanin ƙarfin da yake da shi wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke addabar sassan Najeriya. Majalisar ta yi kiran ne a cikin wata matsaya da ta cimma a yayin zamanta na ranar Laraba. Babu bayani akan ko sau nawa majalisar ta yi irin wannan kira a yayin da gwamnati ke cewa tana iya bakin ƙoƙarinta. Wani rahoto akan sha'anin tsaro da kamfanin Beacon Consulting ya fitar ya ce hare-haren 'yan bindigar sun kashe mutum 1,500 a cikin watan Maris kaɗai a Najeriya. 'Yan bindiga a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban kan kashe mutane ko kuma yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa a lunguna da saƙunan ƙasar nan. Kuma sai batun siyasa, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan ta ƙara wa'adin sayar da fom ɗinta na takara a dukkanin matakai a yayin da 'yan takara ke ƙara tururuwa wajen sayan tikitin takarar shugaban ƙasa. Tun da fari an tsara kammala sayar da fama-faman ne a ranar Juma'a 6 ga watan Mayu. Sai dai a cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar ta APC na ƙasa ya fitar a ranar Laraba, jam'iyyar ta ƙara wa'adin zuwa ranar Talata 10 ga watan Mayu. A cewar wani sabon jadawali da sakataren tsare-tsare na APC na ƙasa Suleiman Muhammad Argungun ya fitar, an sanya ranar 11 ga watan Mayu a matsayin ranar da dukkanin 'yan takara za su miƙa wato fama-faman da suka cike. Yanzu za a gudanar da tarukan zaɓar wakilai, wato delegate, a dukkanin ƙananan hukumomin ƙasar nan tun daga ranar 12 zuwa ranar 14 ga watan na Mayu. Lamarin na zuwa ne a yayin da jam'iyyar ke ci gaba da samun 'yan takara, musamman na shugaban ƙasa, inda ko a ranar Laraba gwamnan Ekiti Kayode Fayemi da tsohon shugaban jam'iyyar Adams Oshiomhole suka kaddamar da takarar tasu.
Haka zalika ana sa ran gwamnan Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar zai ayyana tasa takarar a jam'iyyar APC. To nan ma kwamitin gudanarwar jam'iyyar PDP mai adawa a ƙasar nan ya ɗage lokutan da ya shirya domin gudanar da wasu zaɓuɓɓukan fidda gwani na jam'iyyar gabanin babban zaɓe na shekarar 2023. Wata sanarwa daga sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba ta ce za a gudanar da zaɓukan kujerar gwamna a ranar Litinin 23 ga watan Mayu na shekarar 2022 da muke ciki, a yayin da za a yi na sanatoci a ranar 21, wato ranar Asabar 21 ga watan na Mayu. Zaɓukan 'yan majalisar wakilai za su gudana ne a ranar Juma'a 20 ga watan Mayu, sai kuma na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar Laraba 18 ga watan na Mayu. Hakanan an ɗage taron zaɓar wakilai delegate a dukkanin ƙananan hukumomi na ƙasa, amma sai nan gaba za a faɗi ranar gudanar da su. Sai dai sauyin bai shafi zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa ba, wanda tun farko aka tsara yin sa a ranar 28 zuwa 29 ga watan na Mayu. A nan kuma a daidai lokacin da al'amuran siyasa ke ƙara kankama a faɗin ƙasar nan, wakilai da masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC sama da su 109 daga unguwanni uku na mazaɓar ɗan majalisar dokokin jihar Yobe ta Mamado suka amince Muhammadu Isa Bello Dancuwa ya sake tsayawa takara domin neman kujerar ɗan majalisar dokokin jihar. Jigajigan jam'iyyar sun bayyana haka ne a yayin wata ganawa da suka yi a Damaturu, fadar gwamnatin jihar, sa'ilin da baki ɗayansu suka amince tare da sanya hannu akan wani daftari da ke nuni da amincewarsu ga ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar mazaɓar ta Mamado, wato Mamado, wanda ya kasance mataimaki ga kakakin majalisar dokokin jihar ta Yobe. Wakilinmu na jihar Yobe Musa Buba Mangi ya shirya mana rahoto akan hakan.
Bayan kammala babban taron jam'iyyar APC na ƙasa wanda ya gudana a kwanakin baya, guguwar siyasa ta soma kaɗawa a faɗin ƙasar baki ɗaya. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC da suka fito daga mazaɓun unguwanni uku na mazaɓar ɗan majalisar dokokin jihar ta Mamudo da suka ƙunshi mazaɓar Bula Ɗancuwa, Mamuda da Ngojin sun nuna amincewarsu ga Muhammad Isa Bello Ɗancuwa ya sake wakiltar mazaɓar a kujerar da ya shafe shekaru kusan 20 yana kai.
Babban zuwan mu a nan mun zo ne gaisuwa na ban girma a jinginawa mai girma Deputy Speaker ya da majalisar yankin mu, mu masa mu baya a gaisuwa na goron sallah da kuma yadda muka fuskanci kanmu a yanzu demokradiyya. Mun zo ne mu ƙara jaddada masa cewa mu muna so ya ƙara zarcewa akan wannan kujera har yanzu.
Har yanzu mu ba mu gaji da shi ba. In Allah ya yarda muna so Allah ya sake dawo mana da shi. Wannan murna da muka zo yi domin abubuwan da ya yi mana a baya. Don abubuwan da ya mana a baya gaskiya ba kowane ɗan majalisa a nan Yobe State zai wa mazaɓansa ba. Don wani ma yana koyi da shi a majalisan don abubuwan da yake yi a ward ɗinsa da kuma mazaɓansa gaba ɗaya.
Shugabannin tafiyar sun bayyana cewar duba da irin tasirin da ɗan majalisar dokokin ya yi wajen inganta rayuwar jama'ar mazaɓar ya sa suka dunƙule wuri guda don ɗaukar wannan mataki.
Makasudi da ka gani mutane ne ka san wayewa ya zo yanzu da kuma kowa idonsa a buɗe yake yana ganin abin da ake yi a ƙasa. Shi wannan ɗan majalisa da ka gani mutane ne ba wanda aka tilasta masa, kuma zaɓaɓɓu ne na cikin jam'iyyar APC. Yau suka haɗa kansu suka ga cewa wannan zaɓe da zai zo suna buƙatar da ya sake tsayuwa, kuma sun amince suka ce za su sa hannu ba tilastawa. Da ka gansu nan daga Mamudo constituency suke, su tabbatar da cewa har yanzu shine cikakken wakilinsu don sun gamsu da irin kyawawan ayyukansa da halayyarsa.
Matakin kakakin majalisar dokokin jihar Yobe, wanda ya bayyana godiya ga gwamna Mai Mala Buni bisa amincewa da ya yi da shi, ya buƙaci goyon bayan jama'ar mazaɓarsa domin samun damar cika alƙawuran da ya ɗaukar musu.
Amma abu biyu ne a cikin ɗaya. Bayan ziyaran sallah akwai kuma maganan a tabbatar min cewa sun amince sun sa hannu cewa in zo in sake a takara a karo na shida bayan cikon lokaci da na yi bayan lokacin da mahaifina ya rasu a 2006.
Na zo na yi takara a 2007, na yi a 2011, na yi a 2015, na yi a 2019. Yanzu kuma sun zo sun sake cewa sun amince in sake komawa a 2023. Saboda haka wannan ni ba zan iya nuna godiya ta gare su ya isa ba, sai dai fata na Ubangiji Allah ya bani ƙarfin gwiwa da iko da kuma guidance wanda zan ci gaba da yin ayyukan alkhairi a mazaɓata domin in cire kaina kunya, kuma Ubangiji Allah ya bani dama in ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi kamar yadda suke fata.
Ko da yake 'yan takara da dama ne suke zawarcin wannan kujera, sai dai wasu na da ra'ayin cewa tsofaffin hannu ne suka fi cancanta saboda ƙwarewar da suke da shi wajen sanin buƙatun al'ummar mazaɓar.
To nan kuma gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi ya kaddamar da takararsa ta neman shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai mulki a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Fayemi, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, ya ce zai tabbatar da kyakkyawan shugabanci da haɗin kan ƙasa idan har aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Gwamnan zai kara da sauran yan, wato zai kara ne da 'yan sauran 'yan takara a APC da suka hada da Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo, waɗanda suka fito daga shiya ɗaya ta kudu maso yamma. Wato haka zalika akwai gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da gwamnan Ebonyi David Umahi da sauransu. APC ta sanya ranar 30 ga watan Mayu zuwa 1 ga watan Yuni domin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani a tsakanin 'yan takararta. A nan kuma masana a fannin kimiyya na ci gaba da yin kira ga jami'o'i da kwalejojin ƙasar nan da su samar wato ko su mayar da hankali wajen horar da ɗalibai a fannin ƙere-ƙere da sana'o'in hannu. A yayin wata hira ta musamman da Muryar Amurka, shugaban hukumar kula da ilimin kimiyya da fasaha a Najeriya ta NBTE, Farfesa Idris Bugaje, ya ce lokaci yayi da Najeriya za ta fara ƙere-ƙeren da za ta iya nuna ƙwarewarta a faɗin duniya. Ya ƙara da cewa matatar mai ta Dangote, wato da Dangote ya gina a Lekki da jihar Lagos, wacce dukkanin duniya babu kamata, sai da ma'aikatanta kusan 2,000 duka daga India aka ɗauko su. Su suke yin walda da harhaɗa pipe da ayyuka na sana'ar hannu wanda ya kamata a ce matasan Najeriya ne ke yi. A cewar Farfesa Bugaje, abin takaici shine gwamnati ta bai wa jami'o'i biliyoyin kuɗaɗe, amma har yanzu babu wata fasaha da za a iya yin tinƙaho da ita. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce akwai akalla mutum sama da miliyan 15 da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Shugaban hukumar, Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce lamarin na taka muhimmiyar rawa wajen wanzuwar matsalar garkuwa da mutane da ayyukan 'yan bindiga da kuma rikicin Boko Haram. Shugaban na NDLEA ya kara da cewa hukumar tana shirin gudanar da gwajin ƙwaya ga 'yan takara a zaɓuɓɓukan shekarar 2023 a wani ɓangare na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Haka zalika, Janar Buba Marwa ya nuna cewa akwai buƙatar jami'o'in ƙasar nan su fara yi wa ɗaliban da za su ɗauka gwajin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A nan kuma lokaci ya yi da shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanonin sadarwa a Najeriya na buƙatar da ƙara kuɗin kiran waya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin namu zai ɗora, inda kamfanonin sadarwa a Najeriya suka nemi da a ƙara kuɗin yin waya da kaso 40 cikin 100 sakamakon tashin farashin gudanar da kasuwanci a ƙasar nan da suka ce ana fuskanta.
Kamfanonin sadarwa a ƙarƙashin ƙungiyar masu lasisin sadarwa ta Najeriya ne suka aika da wannan shawara ga Hukumar Kula da Sadarwa ta ƙasa, amma masu ruwa da tsaki na cewa gwamnati ce ke da hurumin yin ƙarin kuɗin waya ba ƙungiyoyi ba. A takardar shawarar da waɗannan kamfanonin sadarwa ƙarƙashin ƙungiyar masu lasisin sadarwa ta Najeriya suka aika wa Hukumar Sadarwa ta ƙasa, wanda suka yi wa lakabi da tsarin tattalin arziki da tsaro a ɓangaren sadarwa, na son farashin layin waya ya tashi daga naira 6 wato naira 6 da kwabbai 40 zuwa naira 8 da kwabbai 95, a yayin da farashin saƙon karta kwana ko SMS ko text zai tashi daga naira 4 zuwa naira 5 da kwabo 61. Ƙungiyoyin sun ce taɓarɓarewar tattalin arziki da cutar corona ta kawo da kuma yaƙin Rasha da ƙasar Ukraine ne suka haifar da hauhawar farashin makamashi da ya sanya kuɗaɗen gudanar da ayyukansu suka hau da kaso 35 cikin 100. To nan ma ƙasashen Turai da dama sun bayyana shakku akan shirin ƙungiyar EU na dakatar da sayan mai daga Rasha kwata-kwata daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan. Shugabar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana cewa dole ne su matsa wa Rasha lamba kuma a lokaci guda su gujewa fadawa wato su gujewa fadawa cikin rudanin ƙarin mai da iskar gas. Amma tun kafin a je ko ina Tarayyar Turai ta fara fuskantar rabuwar kawuna bayan da ƙasashe huɗu suka ƙi aminta da matakin. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe ita ce Hungary, wacce ta ce irinsu da suka dogara 100% akan man Rasha za su fi shiga matsatsi. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Gini sun ce za a gurfanar da tsohon shugaban ƙasa Alpha Conde a kan laifin kisa da laifuffukan keta haƙƙin bil'adama a zamanin mulkinsa. Mr. Conde mai shekaru 84 an haɓarar da shi ne a watan Satumbar bara. Wasu bayanai daga babban mai gabatar da ƙara na ƙasar Gini sun ce yana cikin tsaffin manyan jami'an gwamnati da suke fuskantar zargin aikata laifuffuka. Laifuffukan da suka hada da kisa da kama mutane ba bisa ƙa'ida ba da yin garkuwa da su da kuma azabtarwa har ma da fyaɗe. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce sojojin Isra'ila na yaƙar su kafaɗa da kafaɗa da dakarun Ukraine. Sai dai Maria Zakharova bata bayyana wata shaida akan zargin da take yi ba. Kalaman sun sake tayar da husuma tsakanin ƙasashen biyu bayan kalaman ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov a ranar Litinin na cewa Adolf Hitler na da jinin Yahudawa. Dama wasu 'yan asalin Isra'ila na taimakawa sojojin Ukraine a yaƙin da suke yi da Rasha, amma babu tabbas ko suna cikin rundunar da ta makale a ma'aikatar karafa ta Mariupol. Wato ma'aikatar karafa ta Mariupol. Daga ɓangaren wasanni kuma, an sayar da rigar ƙwallo ta marigayi dan wasan Argentina Diego Maradona wacce ya sanya a sa'ilin da ya zira ƙwallo a ragar Ingila da hannu kusan dala miliyan 9 a wani bikin yin gwanjo da aka yi a birnin London. Kwallon da ya ci ta biyu a wasan kwata final a gasar cin kofin duniya na shekarar 1986 na ɗaya daga cikin manyan kwallayen da suka ja hankali a gasar. Waɗanda suka yi gwanjon Sotheby's sun bayyana rigar cewa tana cikin yanayi mai kyau, abin da ya nuna cewa an taɓa yin amfani da ita da gumi da nuna motsa jiki. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila Steve Hodge shi ne ya sayar da rigar. 'Yan wasan biyu dai sun yi musayar rigar ne a ƙarshen wasan. A nan kuma Real Madrid ta kai wasan ƙarshe a gasar Champions League da ta bana bayan da ta doke Manchester City da ci 3-1 a filin wasa na Santiago Bernabeu a ranar Laraba. Real Madrid ta kai zagayen gaba da cin kwallaye 6-5 kenan gida da waje da suka kara a tsakaninsu a wasan dab da na ƙarshe. Manchester City ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Riyad Mahrez ana saura mintuna 17 a tashi daga wasan a ƙasar Sipaniya. Daga baya Real Madrid ta farke ta hannun Rodrigo dab da za a tashi daga gumurzun, sa'an nan ya ƙara ta biyu ta kai wato ta ka aka je ƙarin lokaci. Haka ne ya baiwa Karim Benzema Damar cin ƙwallo ta uku a bugun daga kai sai mai tsaron raga, kuma ta uku a wasan da Real ta kai karawar ƙarshe a kakar bana. Ƙungiyoyin sun kara a wasan farko a ranar Talata a Etihad, inda City ta ci Real Madrid da ci 4-3 a ranar 26 ga watan Afrilun shekarar 2022 da muke ciki. To nan kuma shirin ya kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.